Ina muku godiya matuƙa. Ina son gode wa dukkaninku sosai da sosai. Waɗannan abokanmu ne. Muna da dubban abokanai a wannan gagarumar tafiya tamu. Wannan tafiya ce da babu wanda ya taɓa ganin irinta. Na yi imanin cewa wannan ita ce tafiyar siyasa mafi kyau a kowane lokaci da babu irinta a wannan ƙasa. Hakan kuma zai ƙara samun wani muhimmanci a wurinmu, domin za mu taimaka wa ƙasarmu ta samu lafiya. Za mu taimaka wa ƙasarmu ta samu lafiya. Muna da ƙasar da ke buƙatar taimakonmu, kuma tana tsananin buƙatar taimako. Za mu daidaita lamuran iyakoki, za mu gyara komai na ƙasarmu. Muna da dalili na kafa tarihi a wannan dare, kuma wannan shine dalilin. Mun tsallake ƙalubale da ba a taɓa tsammanin za mu tsallake ba. A yanzu ta bayyana a fili cewa mun cimma gagarumar nasara a siyasance. Ku kalli wannan abin mamaki da ya faru. Ina son na gode wa Amurkawa bisa girmamawa ta musamman da suka yi min, tare da zaɓata a matsayin shugaban Amurka na 45 da kuma na 47. Ga dukkan Amurkawa, zan yi aiki tuƙuru, zan yi gwagwarmaya domin ku da iyalanku da kuma gobenku.